Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin ci gaban karatun littafin mai suna Zaman Gidanmu, kashi na 33. Sai ga Abdullah har cikin gida, Ma'u ta shiga da shi. Nan tafi da shi ɗaki-ɗaki, da ɗakin Umma ya fara. Bayan sun gaisa, da zai fito ya bata 10,000. Ta karɓa hannunta yana rawa. Domin kaf surukanta ba wanda ya taɓa bata 5,000, ballantana kuma 10,000. Daga nan sai ɗakin mama, ita ta saki jiki sun gaisa sosai. Ita ma 10,000 ɗin ya bata, ta karɓa tana saka albarka. Sai ɗakin Anta Amarya, wanda sun ɗan jima kafin su tafi. Ita 20,000 ya bata saboda yana daraja wanda ya mutunta mai husnarsa. Ɗakin Hajiya Iya kuwa sai da Ma'u ta maida mata martani. Ta riƙo hannun Abdallah tana faɗin yau ga mijinta ta kawo mata har ɗaki. To ta sani shi aure lokaci ne, kuma rabonka baya wuce ka duk inda mutum yake. Hajiya Iya ta ji kunya, sai wuki-wuki take da ido. 20,000 Abdallah ya bata suka fita suka bar ta, duk jikinta ya sanyi. Domin ita ma kaf mazajen su Anti Rukayya ba wanda ya taɓa bata ko asi. Ma masa zuwa gaida ta. Su 'ya'yan san nata yau ga wanda bata zata bai mata kyautar da ta tsaya mata a rai. Hatta su Baba Lami da Hansatu Ma'u ta sanya an ba su kuɗi domin su ma. Abba ma 20,000 ya bashi, da ƙyar ya karɓa suka rabu bayan yi musu nasiha sosai. Har ƙofar gidan mama da Anta Amarya suka rako su Ma'u suna musu fatan Allah ya kai su lafiya. Nan suka ci karo da Faiza, nan ita ma ta samu rabanta tana ta godiya. Daga nan gidan su Ammi suka shiga, inda Ammi ta rungume Ma'u har da hawayenta. Nan din ma ciki Abdullahi ya shigo suka gaisa. Ba su samu baban Aisha ba, ya fita. Ita ma 20,000 Abdullahi ya bata suka tafi tana kurara musu godiya. Daga nan sai gidan su Aisha, wacce tun da mawanta sanar da ita ta kasa zaune da tsaye. Ta shirya musu abinci mare da lafiya. Lokacin da Ma'u da Aisha suka haɗu, tsalle suka buga suka rungume juna. Haka Amir shi ma yana ta murna ga momin shi ta zo. Fahad ne ya fita waje ya shigo da Abdallah. Su kuwa sun manta sun tsinke da hirayyar shagamu. Har Aisha na sanar da ita har gidanta bisa bai da ta zo ganin ba ta zuwa asibiti kuma ba ta samun wayarta. Nan Ma'u ta ce i ita ta faɗa mata don sun yi magana ta waya. Nan suka ci abinci suka yi sallah, sannan suka shirin tafiya. Wanda Amir ya sanya kuka sai ya bi Asma'u. Da ƙyar ta lallashe shi da cewa gobe za ta zo ta ɗauke shi. 20,000 Abdullahi ya ba mu Amir. Iyayensa na ta godiya. Har bakin mota suka rako su suna musu fatan sauka lafiya. Aisha ko da Asma'u suna can gefe suna kuskus. Aisha na ƙara mata wasu sirrukan. Sai da Fahad janye Aisha sannan Asma'u ta shiga mota. Har da ƙwallarsu ita da Aisha. Abdallah ya jinjina ma ƙaunar da ke tsakanin mutanen da Aisha, wacce Ma'u bata ɓoye mai komai ba na game da rayuwarsu. Shi ma kafin su tafi sai da suka karɓi lambar juna shi da Fahad. Washe garin ranar da suka dawo, Abdallah ya yi musu tuku-tukun tafiya. Da daddare kuma ya ɗauke ta zuwa gidan kawu ta musu sallama. Daga nan suka biyo gidan Sadiya. Nan ɗin ma nasiha suka dinga yi musu. Sai wajen 11 suka da gida. Washe gari kuwa ƙarfe 10 na safe jirgin su ya ɗaga zuwa Fatakwal. Duk da ba su ɗibi kaya da yawa ba. Daga su sai ƙaramin akwati ɗaya wadda Ma'u ta sako kayanta a ciki. Lokacin da jirgi ya tashi, Asma'u na kwance kafaɗa Abdullahi, idan tana limshe. Tana faɗi a cikin ranta, Allah mai iko da bawansa. Dama kar ka cirere da rahama Allah, domin rahamarsa yawa ne da ita. Ƙarfe 2 na rana suka sauka a filin jirgi na Fatakwal. Suna sauka Abdullahi ya kira Emeka ya ce zo ya ɗauke su. Emeka ne zo ya ɗauke su yana faman washe baki domin ya ji daɗin dawowar ogan nasa. Ba su ɗauki lokaci ba suka iso ƙofar tangame mai gate ɗin gidan. Ma'u sakin baki ke tana kallon gidan da unguwar ga baki ɗaya. Ko ina duk kamar babu mutane, sai dai kowane gida yana gargame. Kamar ba mutane a unguwar. Emeka ne ya zuba wani mai gadi ya zo ya buɗe mai gate. Farfajiyar gidan ta ƙurawa ido. Ganin haka ne ya sa Abdallah ya riƙo hannunta ta waigo tana kallon shi. Gira ya dage mata yana faɗin fatet ko? Murmushi ta saki kafin ta gyaɗa kai da ido.
Ya nuna mata wani flat mai kyau da ke gefe yana faɗin, "Ga sashin ki nan, kalla ki gani." Da daga ido ta yi tana kallon ƙaton flat ɗin. Murmushin jin daɗi ta saki kafin ta ce, "Wow, ya yi kyau ya Abdallah." Dariya ta bashi ya riƙo hannunta yana, "Ya yi miki kyau?" Kai da gida mai tana sunkuyi da kai tana faɗin, "Yana da kyau. Gabaki ɗaya gidan ma ya haɗu, kana da gida mai kyau." Murmushi ya saka mata kafin ya ce, "To mu shiga," ya faɗa yana riƙo hannunta. Lokaci ɗaya suka nufi babban sashin da zai sada su da babban falon gidan. Akwatin ta Emeka ya fito da shi, Abdallah da hannu ya mai Emeka magana. Da hanzari ya ɗauka zuwa bakin ɓangaren da za su nufa. Wasila na zaune a kan kafet ɗin da ke falon ta zabga tagumi. In ka ganta ba za ka gane ta ba saboda yadda ta koma ta rame takwar zane kamar wacce ake ɗiba ana miya. Tana sanye da wata doguwar riga. Doguwar rigar shara-shara ce, ba ta da wani kauri. Amma duk yadda rayuwa ta juya Wasila baya, duk da haka ba ta san Annabi ya faku ba. Babu mota balle ta koma gidan boka, kuɗin da ke hannunta ta gama kashe su duka. Babban tashin hankalinta ga su a buɗe amma ba ta iya sarrafa komai ba. Banda ruwa babu abin da take samu cikinta. Ga Mamsi ba ta samun ta a waya balle ta sanar da ita halin da take ciki. Duk da ko ta san ita ma Mamsi tana can cikin wani halin, amma ba ta damu ba. In dai za ta samu damar komawa wajen sabon bokanta na Maiduguri, ta sanar da shi har yanzu fa shiru Abdullah bai zo gare ta ba. Babban tashin hankalinta ciwon Hafsat, domin yanzu abin ya yi tsanani, da ƙyar take numfashi. Tana tsakanin rayuwa da mutuwa. Ga Jamila da ciki ya ramar da ita, ba kuɗi balle ta kai su asibiti. Kullum ba su da aiki sai kuka, amma bai sa Wasila ta saduda ba. Sai ma ƙarfin gwiwar da wata zuciyar ke sanar da ita cewa kwanan nan Abdallah zai zo gare ta. Dama already gidan Abdallah yana ɗauke da flat biyu ne cikin gidan. Ɗaya flat ɗin ya fi kyau da tsaruwa don komai da komai a ciki yake. Sukan ɗan shiga shi da Wasila su ɗan shakata wani lokacin, amma wanda suke ciki ya fi girma. Makullin ɓangaren yana hannunta tuntuni tun lokacin da take jan ragamar rayuwarsa. Yana riƙe da hannun Asma'u suka shigo falon. Wasila da ke zaune ta raka uban tagumi ta sallama kamar daga sama, kuma ta tsinkaye murya Abdallah mai cike da zati, wanda ko mutuwa ta yi ta tashi ba za ta taɓa manta da ita ba. Miƙewa ce da sauri tana kallon Abdallah da ke gaba, Asma'u na bayan shi. Murza idan ta take tana so ta tabbatar da gaske ne ko tunanin da ta saba yi ne. Ta ga Abdallah ya zo gare ta, amma still ɗin da ya shi ne tsaye yana kallon ta cikin wani yanayi wanda ya kasa fassara shi. Da mugun gudu Wasila ta nufa Abdallah, tana zuwa sai ta ci burki a gaban shi. Rirriƙe shi tana faɗin, "Di ashe za ka dagare ni?" Ta faɗa cikin fita hayyaci tana faɗa a jikin shi. Lokaci ɗaya tana kankame shi. Ya tsana fuskar sa ya cire ta daga jikinsa yana miƙa mata hannu. Yana kallon ta cikin baƙin ciki da takaici. Fuska a ɗaure ya ce, "Ba ni makullin wancan flat ɗin." Galala kawai ce ta tsaya baki buɗe tana kallon sa. A asale daka mata tsawa ke na ce ki da kowa makullin ɗaya ɓangaren ki bani. Kar ki bata min lokaci. Ya faɗa yana watsa mata wani mugun kallo. Mawu da ke gefe tana bin su da kallo, musamman Wasila wacce ta mata kama da arniya. Domin kuwa ba ta mata kama da musulma ba, ta mata kama da arniya masu tallan abinci a bakin tasha. A hankali Wasila ta juya jiki a sanye ta fara haura a step. Tana hawaye, jikinta ba inda baya rawa. Ta je ta ɗauko mukullin ta bashi. Ta buɗe baki za ta fara yin magana kenan ya dakatar da ita. Sai a lokacin hankalin Wasila ya kai kan Asma'u da ke tsaye tana kallon ta. Wasila tana ganin Asma'u zuciyarta ta fara harba, ta kalli idanuwanta. Lokaci ɗaya tsoronta ya shiga ranta, ta ji kawai tana shakkar kallon idon yarinyar. Tana tsaye da hannun Asma'u suka fita, ta ga ko inda take bai ƙara kalla ba. Hannun Wasila ta ɗora aka tana faɗin, "Na shiga uku, me yake faruwa ne? Wace ce wannan tare da Magi?" Wata zuciyar ta ce, "Matar shi mana." Ihu ta saka tana dukan kanta kamar wata mahaukaciya. Kan kafe ɗin ta malale tana faɗin, "Na ban na lalace ni Wasila.
Ya Allah ka taimake ni. Makulli Abdullahi ya sanya ya buɗe ƙayataccen flat ɗin suka shiga yana riƙe da hannun Asma'u. Emeka kuma na bayan su ɗauke da akwatinta. Ko ina tsaftsar. Sai ɗan kura. Ɗaki biyu ne da kicin, amma komai na buƙatar rayuwa akwai a cikin ɓangaren. Ma'u yaba wajen kawai take, Abdullah na mata dariya. Rage kayanta ta fara yi. Ta fara gyara falon tana faɗin Abdullah ya sama musu abinci, tana jin yunwa. An sa mata yayi da to kafin ya ja kumatinta ya fice yana kiran Emeka. Da hanzari Emeka ya taho, kuɗi ya bashi bayan ya bashi umarnin ya je ya yi musu takawai na abinci. Karɓa yana faɗin wanke sa. Har Abdullahi ya juya sai Emeka ya kira Oga. Waigowa Abdullahi yana faɗin me? Hannu Emeka ya saka a aljihun wandonsa ya fito da takarda cikin envelope haɗe da kiɗin gida da na mota ya miƙa ma Abdullah. Ƙin karɓa ya yi. Fuska ba a nuri yake faɗan. Daga ina wannan? Kana Emeka na ƙasa ya ce daga Madam Folina. Shiru Abdullahi yana nana ta sunan Folina kafin ya karɓi takardar, jikinsa ya sanyi. Duk da dama yana da niyyar zuwa wajen ta ya sanar da ita cewa ya bar saɓon Allah har abada. Maimakon ya koma cikin falon sai ya ja ƙaramar farar kujera ya zauna a kai yana buɗe envelope ɗin. Kiɗin ne suka faɗo, da mamaki yake bin su da kallo. Ya ɗaga yana dubawa. Tabbas wannan kiɗin gidan da Folina ke ciki ne, wannan kuma kiɗin motar ta ne. Mamaki ne ya cika shi, cikin hanzari ya farke takardar ya ci karo da rubutun Folina. Ya fara karantawa. My sugar baby, ka yi haƙuri akan abin da za ka karanta yanzu, saboda na gode maka ne, kai na musamman ne, ina son ka sosai daga baki ɗaya zuciyata. Na so ka tsakani ga Allah saboda ko cikin musulmai kai ɗin na daban ne. Ka taimaki rayuwata wajen maida ni karuwa mai ‘yanci. Ka ɗauke mini dukkan bukatuna. Ba da bakin da zan gode maka. Ina so na faɗa maka ni ba rayayya ba ce a cikin wannan duniya saboda akwai wani sirri da na ɓoye maka. Ina ɗauke da cutar blood cancer wadda aka tabbatar min na kusa mutuwa nan da lokaci kaɗan. To sanin hakan yasa zan yi nesa da rayuwarka bayan na taimake ka, na tsamo ka daga hannun matarka. Mashuga, ka yadda da ni, matarka Wasila muguwar mata ce. Please ka yi gaggawar sakinta bayan ka karanta saƙona. Ta asirce ka domin ta raba ka da kowa naka, ta mallake ka kai da dukiyarka. Na so kafin lokaci ya kure min na karɓi musulunci a wajenka. Amma yanzu na san na makara. Kada ka yi tunanin zuwa ko ina ne, ko ina nema na, domin ba za ka taɓa samu na ba. Maybe lokacin da saƙona zai same ka na daɗe da mutuwa. Ga key ɗinka nan na gida da na motarka na da maka da su, ina son ka sa a ranka ba zan taɓa manta da kai ba. Allah ya taimake ka da gabaki ɗaya family ɗinka. Daga taka Folina. Tun kafin Abdallah ya gama karanta wasiƙar Folina ya jike da gumi da kuma tausayin Folina. Dungule takardar yana faɗin, me yasa Folina? Me yasa baki tsaya kin karɓi musulunci ba? Kina da kyakkyawar zuciya. Da kin karɓi musulunci da an ƙaru sosai. Yake faɗa cikin damuwa kafin ya miƙe yana saka takardar da mukullin motar cikin aljihun wandonsa. Jikinsa duk ya yi sanyi kamar ya Folina kuka. Cikin falon ya koma yana ƙoƙarin daidaita kansa, falon ba kowa amma an gyara shi tsab yana tashin ƙamshi. Bedroom ɗin da ya ji motsin Mawu ya shiga ya tarar da ita ta ba mu ƙofa baya. Tana jera kayanta da ke cikin akwati a wardrobe ɗin da ke ɗakin. Tana ɗaure da tawul, alamun wanka ta yau. Murmushi ya saki ya lallaɓa har ya zo kusa da ita, ba da sani ba sai dai ji ta an ɗaga ta tar. Ta tsorata har za ta saki ihu sai ya kanne mata ido. Baki ta turo tana wutsul da kafa, dariya ya saki yana faɗin, ka ji mai wayo, wato sai kika yi wankan ki ke kaɗai ko? Ni kuma fa? Magale hannunta ce kan kafaɗan tana faɗin, kai kuma. Sai kuma ta yi shiru ta kasa ƙarasa abin da za ta ce. Dariya ta yi ganin yadda ya shagwaɓe fuska. Suna cin haka ne Emeka ya dawo ya kawo musu abincin. Shiga ya yi wanka shirya ya fito, sannan suka ci abinci suna yi suna soyayyar su.
Ranar yini suka tattalin juna har da wasan ɓuya suka yi. Bai fita ko ina ba sai washe gari da safe, saboda zai je ofis ya kai report. Shirin nashi ma Ma'uce ta shirya shi ta kuma rako shi har waje, amma ya hana ta, yace ta koma daga ƙofar falon. Ba ta yi gardama ba ta koma bayan ta kulle ƙofar falon. Yana ganin ta shige ya nufi ɓangaren Wasila cikin takun shi na isa. To masu sauraro, ana zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah.